Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu, yan uwana ma'abota bibiyar wannan channel namu na EA Taskar Bege TV. A bayan gaisuwa da kuma yi muku barka da Juma'a, yau muna ɗauke da wani aiki mai matuƙar ƙarfin gaske, mai matuƙar ɗauke da nasibi da tasiri, domin wannan aiki daga sati sati ake yi, daga Juma'a sai Juma'a. Shi yasa zan bada aikin a yanzu, domin yanzu ake yin aikin daga bayan sallar la'asar zuwa faɗuwar rana. To da kuma rana ta faɗi, lokacin aiki ya ƙare ake yin wannan aiki. Malam, idan ka daure kai wannan aikin, to zaka sha mamaki, zaka sha mamaki. Idan wannan Juma'a kuma ta wuce kuma, sai dai wata Juma'a in ta zo, idan Allah Subhanahu wataala ya kaddarci muna da rai. A Suratul Sajada ake karantawa, Suratul Sajada, Alif Lam Mim, tanzilul kitabul la raiba fihi rabbil alamin, ita ake karantawa. Kafa ɗaya ake karanta ta, ɗan uwa, kafa ɗaya, kafa ɗaya ake karanta ta. Idan ka karanta ta ka kammala, sai ka yi ya nuru, ya nuru, Allahu nuru samawati, ya nuru zaka ɗauka, sai ka karanta shi kafa 260, sai ka tada hannu ka roki Allah buƙatar ka. Ba wai buƙata kalan, a'a, kowace buƙata kake da ita, kowace kalar buƙata kake da ita, daga yanzu har zuwa faɗuwar rana, lokacin da duk ka samu time zaka iya zauna kai wannan aiki. Daga lokacin sallar la'asar, an ƙara sallar la'asar ake wannan aiki. Ka daure, dan uwa, ka gudanar da wannan aiki ko da su guda, zaka sha mamaki. Ko da baka samu yi a wannan sati ba, to sati mai zuwa ka daure kai wannan aiki, dan uwa, zaka sha mamaki. Aiki ne mujarrabun wanda an jarraba, an jarraba, an jarraba. A kamar yadda na faɗa tun a farko a wasu bidiyoya da na yi, wasu ayyuka muna yi tare da kuwa, wasu ayyuka kuma ba na badawa ma sai na gwada da kaina na gani. Saboda haka a daure a ɗauki ayyukan nan a dinga gwada su, a dinga buga su. Akwai bidiyoya suna nan zube a mun zuba a cikin wannan channel, wanda duk yake buƙata wani aiki ko makamanci haka ba zai iya rubuta a comment ba, in dai zai iya bincika, ya bincika. Abinda kuma ka nema baka samu ba kuma, zaka iya rubuta mana a comment section domin a tunatar da kai ko kuma faɗa ma shi ko kuma ɗauko wannan kalan aikin mu ba da shi. Allah ya sa mu dace, mu assalamu.